Rawar batsar Mai Bakin Kiss ya jawo mata tsinuwa. Tuɓe Salim Goje daga sarautu uku ƙalubale ne a Arewa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Mai Bakin Kiss fa ta jawo wa kanta zagi da tsinuwa tun bayan wani bidiyo da ta saki tana rawar da bai dace ba. Khadija Mai Bakin Kiss dai kowa ya ji ta ta yi shiru a kwanaki, inda a halin yanzu aka ji ta kuma ta taso. Ita dai Mai Bakin Kiss ta ce ta koma mai bakin salati, amma kuma da alamu ta koma mai tsula tsiya ne kawai, babu wani bakin salati. Lalle a cikin 'yan matan TikTok akwai waɗanda ransu yake ɓaci gani yadda Mai Bakin Kiss take yin wasu abubuwan da bai dace ba, da ya saɓawa tarbiyya da kuma al'adar Malam Bahaushe. To sai dai kuma an samu wata gwarzuwa da ta yi kaca-kaca da Mai Bakin Kiss ɗin, inda ta kwashe mata albarka kan abubuwan da take aikatawa, sannan kuma ta yi mata fatan shirya da ta shiryu ta daina aikata abin da take yi. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku.
Wai ke, na ce wai baki san cewa an daɗe da wannan yayin ba? Yanzu an daɗe da daina wannan haukan da dabbancin da shashancin nan da ake yi, kike yi yanzu. In ma ba tambaɗa ki zaki da ki ware separately ba tare da kin kawo abin kin zo kina girgize girgizen nan, kina wannan shirman a cikin wannan TikTok ba, baki san bakin wani ba. Ki je can, duk abin da kika ga zaki, ki je ki yi shi can ke da ubangijinki, amma kawo shi nan mu kuma ba zai hana mu yi magana a kai ba. An daɗe da daina yi wannan yayin. Gashi nan wannan abin da kike yi, me yake amfana miki? Me amfana miki? Kin ce kin sai gida, ni ban ga abin ba. Ban ga abin ba. Gidan da kika siya, ni ban ga wani gida da kika siya a nan ba. Ya kamata a ce kin daɗe da daina wannan yayin. Kin yi shi, kin yi shi kuma ba har yanzu dai baki wani karɓi ba. Har yanzu dai yadda kike haka kike, ba wani ci gaba. Ci gaban ki, malama, shine kawai ki nutsi ki kama kanki. Ba abin da ya kai kama kai jan mutunci da kankaro aji. Yanzu da za ki kama kanki ki wallahi tallahi ba shegen da ya isa ya miki hauka. Amma kin kasa kama kanki. Kullum baki da aiki sai saka wa 'yan garuwa update da masu kwasa. Wallahi an daɗe da yayin wannan abin. Ki kama kanki, in ma duniyancinki zaki, ki je can ki je ki ke da tsakaninki da ubangijinki. Amma wannan ke ba kya gajiya da saka wa 'yan garuwa update. Allah ya datar da mu.
Da wannan daman ne nake so na fito na bai wannan matar da na zaga haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri, ki yafe mini, ki gafarce ni. Wa'innan lokacin ba ta haƙuri, ina mai ba ta haƙuri da yawunku da kuma yawuna. Amma ba idan ba za ki haƙura ba, ubanki ya da kyancin uwarsa, kuma da lokacin ba ta haƙuri, ubanku ya rarraka uwatar. A kashe ni ka abin da rai da abin da za a yi min aimin. Suna na yar ƙunar baƙin wake, ba na tsoron kowa sai Allah. In an tashi a yanka ni, na zage ki, ubanki ya so kara uwatar. Ina mata marasa. In mai so ga lamba na akan account ina, na maganin zai fasa kirjinki, zai tada kugunki. Wannan magani yana mai da tsohuwa yarinya. Ya kuka gani ni tsohuwa ce na dawo yarinya. Ai baki kashe wutar gaban ki baki ce ta wani zaki zo ki kashe. Kai ma namiji ba yadda za a ce baka kashe wutar gaban ka baka ci zai zaka kashe ta wani. Babu wani wanda zai ce bai da laifi a wajen Ubangiji. Ba masumi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kun sa min ido, kun sako ni gaba, ku zage ni, ku aibata ni, ku ce min karuwa, sha sha sha, me da me. Har na fara gajiya da zagin ku. Idan kuna da yadda za ku yi, idan kuna da wuta ko aljanna ku sana ɗaya. Dan wahala, wani ma ƙarshe na fi shi mutunci a wajen Ubangiji. Amma ba ku da wanda za ku zaga sai mai bakin tsotsa. Kai kun san ku wace ce ni? Mace ce mai daraja ko a gurin Allah wallahi. Saboda zaune nake da mahaifiyata lafiya. Duk duniya ku bi iyayenku sai iyayenku su bi ku, na bi iyayena. Ko a nan gaba wallahi na san sai iyayena sun bi ni. Kuma abin da ne a TikTok sai Allah ya rufe min wa'annan. Duk wani shaɗanci Allah ya rufe min shi, sai dai ku mutu wallahi. Aure na kuma daren da kaunan da shekara guda za ku ji na daura aure na ga dan shegiyar da aka buga gwatsu aka haife shi da zai hana. Kai ka shan bidiyo.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine tuɓe Salim Goje daga sarautu uku ƙalubale ne a arewacin Najeriya. Lalle an samu matsala, domin kuwa Salim Goje an tuɓe shi a duk sarautu ukun da aka bashi. Lalle wannan abu da ya faru sai dai mu ci Allah wadar naka ya lalace, ganin da yadda ake wa masu sarautun gargajiya kallo na masu daraja da kima, to amma yanzu fa abubuwan duk ya lalace. To daga farko dai wata takarda ne da masarautar Gasol ta fitar ranar 25 ga Satumba, inda sakataren masarautar Yunusa Umar Gasol ya bayyana cewa an ƙwace sarautar Sardaunan Gasol daga hannun shi Salim Goje saboda wasu ayyukan da ake ganin sun saba wa manufofin gwamnati da kuma ɓata sunan jihar. Haka kuma a wata takardar majalisar masarautar Sardauna da ke Gembu ta fitar da wata sanarwa wacce sakataranta Babaji Jika ya sanya hannu, inda ta janye masa sarautar jagoran Mambila. A baya-bayan nan dai majalisar masarautar gargajiya ta Zing ta dakatar da Salim Gojen daga sarautar ɗan malikin Zing, wadda ta ce ta yi ne saboda dalilan tsaro da kuma kare martabar masarautar. Kuma duka an tabbatar da cewa waɗannan abubuwan dai sun biyo bayan wani taron rabon tallafi da matashin ɗan kasuwar ya yi, wanda a wajen ya soki tsarin tafiyar gwamnatin jihar. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sharhin ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Lallai wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga dukkan wani matashi wanda yake yi wa al'ummarsa kyakkyawan fata, wanda yake son ya ga al'ummarsa ta ci gaba, wanda yake son ya ga an gyara abubuwan da ake yi ba daidai ba. Tabbas akwai ƙalubale masu yawan gaske, amma idan aka samu jajircewa da neman taimakon Allah da consistency, to za a cimma duk abin da aka sanya a gaba. Abin zai taba maka zuciya, zai sosa maka rai ganin yadda masu mulki suka mai da sarautunmu na gargajiya kamar wasu karnukan farauta wanda suke sakar ma duk wanda suka kaman ya tsaya musu a gaba. Wannan Salim Goje, dan asalin jihar Taraba, kwanaki ya soki gwamnatin jihar Taraba. Ya soke su akan abin da suka yi rantsuwa da Allah, suka yi rantsuwa da abin da suka yi imani da shi, za su kare wannan jihar da al'ummar wannan jihar. Gwamnati ta fi ka sanin duk wanda ya soke ta a bisa ƙarya ko ƙazafi, ta fi ka sanin yadda za ta ɗauki mataki na shari'a. So automatically abin da Salim ya soke su da shi gaskiya ne, kuma gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Amma abin takaici, masarautu guda uku a jihar Taraba sun ba shi sarauta. Masarautar Zing sun ba shi dan malikin Zing, masarautar Gasol sun ba shi Sardaunan Gasol, masarautar Sardauna sun ba shi jagoran Mambila. To duka waɗannan masarautu sun janye wannan sarauta da suka yi wa Salim Goje a bisa dalilin ya soki gwamnati. Wato wannan shi ke nuna maka irin ƙalubalen da ke gabanmu matasa. Duk wani matashi ya kamata a ce ya jajirce, domin matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Matasa su yi karatu, su yi sana'a, ya zamto suna da manufa a rayuwa, suna da kyakkyawan burin canza halin da al'umma suke ciki. Domin waɗannan shugabanni da muke da su, wato ya tabbata ba ƙasar ko al'umma ba ne a gabansu. Kuma shi mai mulki, duk lokacin da ya ga kana ƙoƙarin wayarwa da talaka kai, to baka da babba shi da babban abokin gaba in ba kai ba. Domin daga lokacin da talaka ya fahimci abin da ake yi ba daidai ba ne, ana ninke shi ta baibai, ana danne shi, zuciyar talaka ta canza, aka canza mindset ɗin mutane, to wallahi wayannan masu mulkin sun shiga uku. Saboda haka akwai ƙalubale kala-kala. So da Salim Goje da duk wani matashi wanda yake tsintan ya tsinci kanshi a kowane irin ƙalubale dan kawai yana kira ga a gyara, to lallai ya sani sai ya yi haƙuri, kuma kada duk abubuwan da ake masa ya zamto ya karyar masa da gwiwa. A'a, wannan ya zamto ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, wato ya bi dukkan matakan da ya dace da jajircewa da neman taimakon Allah da bin dukkan wasu matakan da ya kamata a bi, za a cimma nasara. Kuma wannan shine abubuwan da ya kamata a ce duk ya zamto tunaninmu. Kowace al'umma a kowane lokaci, matasa su ne kashin bayan wannan al'umma. So daga lokacin da ya zamto matasa ba su da wata manufa, to lallai al'umma wadda za a samu a nan gaba za ka iya cewa za su tsinci kansu a wani mawuyacin halin da al'ummar yanzu suka tsinci kansu. Fatan mu dai Allah ta'ala ya gyara mana, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Duk wanda yake matsala ne ga wannan ƙasa, Allah ya mana maganinsa.